Allah da ya gwada mana wannan ranar mai mahimmanci, wadda kuma yau muka taru a nan domin wani muhimmin al'amari wanda na saka hannu a kan shi. Wannan takardu da majalisa ta yi kuma na saka hannu yau yana ɗaya daga cikin matakan da gwamnati ta ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar wannan ta'addanci da ya addabi jihar Zamfara. Mun kai bill a majalisa domin yin dokoki waɗanda za su ba gwamnati kariya akan duk wani mataki da ta ɗauka akan 'yan ta'adda. Yau cikin yardar Allah, wayannan takardu da muka kai an dawo mana da su, kuma sun yi su kamar yadda doka ta tanada, kuma na saka hannu. Wannan dokoki sun haɗa da hukunce-hukunce na wayannan 'yan ta'adda. Akwai hukunci wanda majalisa ta yi yadda da shi na cewa idan kidnapper, wato masu garkuwa da mutane, ko masu ba da bayanai na sirri a ta a ɗauki wani ko a ɗauki wata, ko kuma masu kashe mutane, wannan doka ta tanadi hukunci na kisa. Sannan kuma da waɗanda ke sarrafa ɗan adam, wato kenan cultism, waɗanda suna amfani suna shan jinin mutane da sauran part na jikin mutane, shi ma doka ta tanadi kisa ga wannan dokar da sa hannu. Sai kuma waɗanda ke ba da bayanai na sirri na a sato shanu ko kuma su tahi su ɗauki shanun mutane, idan an kama su, su kuma abinda doka wannan ta ce, za su yi gidan yari na ɗorewar rayuwarsu. Wannan doka yau Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ta hannu. Don haka ina roƙo ga al'ummar jihar Zamfara su ba da haɗin kai kamar yadda muka sa kwamitota na cewa a ba da bayanai na masu ba da sirri ga 'yan ta'adda da suke ɗaukar mutane suna kashe su ko suna karɓar kuɗin fansa. Yau za mu kafa akwati a gaban gidan gwamnati wanda duk mai wannan ƙorafi, kamar yadda muka yi alkawali cewa ba sai an san ko wane ba, illa ya ji tsoron Allah, ya sani duk abin da ya kawo gobe Allah zai tambaye shi. Za a saka sunayen waɗanda an ka tabbatar da informers ne a sa cikin wannan akwati. Za a rinka buɗe wannan akwatin duk safiya a ga abin da ke ciki, kuma za mu yi amfani da wannan. Saboda haka, idan kunne ya jiya, jiki ya tsira. Na gode.